Daga manazarta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله أجورنا بمصابنا باستشهاد السيدة زهراء عليها السلام. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani cewa wannan ranaku ne na jaji na wafatin Sayyida Zahra alaihi salam, kamar yadda ya daidai da kuma wafatin Ibrahim bin Malik al-Ashtar, ɗaya daga cikin sahabban Imam Ali alaihi salam da kuma Imam Hassan al-Mujtaba da Imam Hussein alaihi salam. Da farko dai za mu san takaitaccen tarihi na shi wannan bawan Allah. To shi dai Ibrahim bin Malik al-Ashtar shi ne wanda ake kira da Abu Nu'man, wato Ibrahim bin Malik al-Ashtar bin Haris bin Ya'ruf bin Qahda. An haifi Ibrahim bin Malik al-Ashtar a shekara ta 21 bayan hijira, wanda ya daidai da shekara ta 642 miladiya. Shi dai Ibrahim bin Malik al-Ashtar ya taso a cikin mafi ɗaukakar ƙabila a Yemen, a birnin Qahtan, wato ƙabila wacce babansa yake tinƙaho da ita, Malik al-Ashtar al-Nakhai. Shi ne jagoran rundunar Imam Ali alaihi salam. Ya biyo sahun babansa wajen biyayya ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika Ibrahim bin Malik al-Ashtar ya kasance tare da mahaifinsa a yaƙin Siffin a lokacin suna bayan Imam Ali alaihi salam, wanda a wannan lokaci yana ɗan shekara 17, kamar yadda ya zo a tarihi. Batun tsananin imanin Ibrahim bin Malik al-Ashtar da kuma sallamawa ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuwa, to wannan ba a magana. Saboda Ibrahim bin Malik al-Ashtar mutum ne mai tsananin sallamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa. Ya kasance a bayan Imamu Ali a lokacin da yana raye. Bayan Imam Ali alaihi salam ya yi wafati kuwa, ya kasance a bayan Imam Hassan al-Mujtaba, wanda bayan Imam Hassan al-Mujtaba kuma ya kasance a bayan Imam Hussein alaihi salam. Shi dai Ibrahim bin Malik al-Ashtar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a ga Muslim bin Aqil a lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya tura shi a Kufa domin ya karɓar masa mubaya'a. Bayan sun yi mubaya'a, ya bayyana tawaye ga gwamnan wannan lokacin, wato Ubaidullahi bin Ziyad, wanda da yawa daga cikin Shi'a sun kasance a bayansa. Hakan yasa aka kama su aka tsare su a gidan kurkuku, wasu kuma daga cikinsu aka kashe su. Kamar yadda ya zo a tarihi, an ce an ɗaura Shi'a a wannan lokacin kimanin 4,500 a gidan kurkuku, wanda da yawancinsu kuma sun kasance sahabbai ne ga Imam Ali alaihi salam da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam. Daga cikinsu akwai Muhtar Sakafi, sannan akwai Ibrahim bin Malik al-Ashtar da kuma Abdullahi bin Harith da Suleiman bin Sadar al-Khuzai da dai sauransu. Shi dai Ibrahim bin Malik al-Ashtar shine ya kashe Ubaidullahi bin Ziyad, wanda kamar yadda ya zo a tarihi ya sare shi ne ya raba shi gida biyu a wani wuri da ake kira Naharun Fazir. Wannan shine takaitaccen tarihin Ibrahim bin Malik al-Ashtar daga sashen manazarta UG Channel TV. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Daga manazarta.